Natasha wayar ta yi tana miƙewa tsaye ta saka rigar da sannan suka fito daga wajen. Karfe 8 na dare ta isa inda za a gudanar da shooting din. Komai an tsara shi, har ta manta rabonta da ta yi talla. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta shiga wajen. Sai kai kawo ake ta yi, bata wani bata lokaci ba ta shirya, don already su yanzu sun shirya. Komai yana tafiya yadda suka karanta a script. The only problem is ba ta iya jurar hannunta da Yazid ya riƙe idan za ta mika masa turaren in a stylish way yadda abin zai kayatar da masu kallo. Wajen an maimaita ya kai sau bakwai saboda tana fasa turaren sosai. Director din ya fara faɗa don ya lura kamar she is lost in thought. Haƙuri ta bashi, hutun minti 30 ya ba su don su ƙara zama ready. Akan kujera ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Kusa da ita ya zauna yana shan lemu don satar kallonsa ta yi kafin ta riƙe ta miƙe za ta bar wajen. Riko ta yi da kyau, shi ma yana miƙewa tsaye. Kallon wajen da suka baro ta ga kowa yana harkarsa. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi, amma ya ki bata damar yin hakan. Ajiye glass cup ɗin hannunsa yana haɗa ta da bangon wajen ya ce, "Me yasa kike ba mu matsala? Free me please," ta faɗa cikin sanyin murya. Dan matsawa ya daga kusa da ita yana gyara sumar kansa ya ce, "What is your problem?" Nodding ta faɗa tana wucewa. Shafa kansa ya bi bayanta da kallo. Bayan sun dawo daga short break, nan ma sai da ta kuma bata slight problem kafin kuma a ɗauka na biyu komai ya tafi normal. Godiya aka yi musu tare da turare, sannan suka fito daga wajen. Da tashi har ta isa mota da gifts din. Tsintar kanta zai da tsayawa tana jiran fitowarsa. Yana gyara shirt ɗin jikinsa ya fito, bai ma lura da ita ba. Da sauri ta karasa inda yake tana faɗin, "Hi." Sai da ya murmusa kaɗan sannan ya juyo yana kallonta. Ransa yana kallonta. Rasa abin faɗa ta sai ƙasa da ta da idanunta. "Oh, good night." Daga haka wuce ya barta a wajen. Ƙaramin tsaki ta yi ta nufi motar ta. Washe gari za ta yi ta bata yi niyyar zuwa ofis ba, duk da ta kwana 2 bata je ba, amma ganin yanzu a news ana masa tambaya akan yanayin outfit ɗinsa na yau, dan yau ɗin shigar Hausawa sanye kufta mai ɗauke da ɗinkin zamani mai kyau ya kuma a ƙofar shiga wajen aikin su. Hakan ya saka ta ta fara shiri. A baya ta saka baka mai white stones. Ko jiran da tashi bata yi ba, yau kan ba za ta ba shi haƙuri. Motar ma da kanta za ta ja zuwa ofis din. Har an watse amma ta ga motarsa inda aka tare da dan ajiyewa. Tana shigowa suka yi karo. Dan sauri yake zai fita, ita kuma tana saurin shigowa. Matsawa baya suka yi a tare suna kuma kallon juna. "Sorry," cewar Yazid yana rabawa ta gefenta ya wuce. Bayan ta bi da kallo, haushi duk ya cika ta. Shiga ofis din ta ranta duka ba daɗi. Ya kai kusan minti 3 yana kallon ƙofar wajen kafin ya umarci direban ɗinsa su tafi. Bayan kwana 2 Yazid ne zaune yana ɗaura igiyar da ke jikin takalminsa. Wani servant ya shigo da gidan, kansa a ƙasa ya ce, "Sir." Ɗagowa Yazid ya yana kallon sa ya ce, "What is it?" "Sir, Mrs. Aimana is waiting outside." Cike da mamaki Yazid ya ce, "Mrs. Aimana?" Kai ya ɗaga alamar eh. "Okay, let her in." Sai da ya ƙara risinawa sannan ya fita. Har time ɗin bai daina nanata sunan ba. Kamshin turarenta ne ya bugi hancinsa. Kin dagowa ya, still hannunsa na kan igiyoyin takalminsa. "Hi," ta fara tana kallonsa. Sai a lokacin ya dago suka fara kallon juna. Ta yi kyau sosai cikin abaya faraƙal. Da sauri ya ɗauke idanunsa yana miƙewa tsaye ya ce, "Ina jin ki, sauri nake zan fita." Sauke idanunta ta daga kansa ta ce, "Shi kenan kawai." Daga haka ya juya za ta fita. Daga haka ta juya za ta fita. Da sauri ya iso inda take, ya riko hannunta tare da rufo ƙofar falon, yana kallon cikin idanunta ya ce, "What is it? Is everything okay?" Kai ta girgiza masa da sauri tana jin hawaye kamar za su zubo kuncinta. Numfashi ya sauke a hankali yana faɗin, "Okay, me kike son faɗa min kika kasa?" Murya tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri." Dago da haɓarta yana kallon fuskar ta da kyau ya ce, "Haƙurin me?" Dago idanun da ta sanye cikin nashi a sanye ta ce, "For all my wrong doings, I am sorry, please forgive me. Sannan ka ba wa Modibba haƙuri, I can't face him now." Murmusawa ya kaɗan a zuciyarsa kuwa sanyi ya ji sosai, don dama addu'ar da yake kullum kenan akan Yidi. "That is all." Kai ta girgiza a hankali amma ta shiru. "Ina jin ki," ya faɗa yana kallon ta, hoping ta faɗi abin da yake son ji. Za mu iya zama friends," ta faɗa tana kallon sa. Har rikon da ya yi mata sai da ya sassauta shi, yana jin duk jikinsa ya yi wani irin sanyi. Ita kanta ta lura da hakan. Dan basar waye ya ce, "It's okay." Sauke idanunta ta daga cikin nashi tana ƙoƙarin raba jikinsu. Kallonta ya ce, "Don't you miss me?" Kin kallonsa ta kuma bata ce komai ba. Ku yi da fuskar ta kaura fuskar ta yana juya da fuskar ta yana haɗa goshinsu. Da sauri ta lumshe idanunta tana jin bugun zuciyarta na karuwa. "Zan tafi," ta faɗa da sauri tana cire hannunta daga jikin shi.
Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta, yace, "Okay, thanks." Bata amsa masa ba, ta fice da sauri, ta yi bayanta da kallo. Komawa ya kan kujera ya zauna yana sauke wani ajiyar zuciya tare da dafa kansa. Tun daga wannan ranar Gidi ta fara farin ciki kamar da, duk da cewa ba su ƙara haɗuwa da Yazid ɗin ba, amma ta koma harkokinta. Ranar wata Laraba da yamma tana zaune wasu mutane suka shigo sanye da suit, sai guard ɗinsu guda uku suna ƙoƙarin hana su shiga. Hannu ta ɗaga wa guards ɗin tana kallon mutanen ta ce, "Daga ina?" Fuskar su ɗauke da murmushi suke kallon ta kafin ɗaya daga cikin su ya zaro ID card ɗinsa ya mika mata. Karɓa ta ta fara karantawa kafin ta saki murmushi ta ce, "Me yake tafe da ku? Amma ga guri ku zauna." Inda ta nuna masa suka zauna, guards ɗin ga kuma suka fita. Ita ma zama ta tana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Ina jin ku." "Muna da kamfani kuma muna karɓar hannun jari. You can investigate saboda karki tunanin damfara ce. Idan kika zuba 50 million za ki samu $150 in a month, kuma 100% za ki iya farawa da $100 ma. Mu kamfaninmu suna kira kayan ado da kwalliya na mace. Wannan shine branches ɗinmu da kuma ayyukan kamfaninmu." Ya ƙara ce maganar yana nuna mata wata takarda mai kyau. Karɓa ta tana kallo har da website da stamp na cewa na ta yarda da abin. Jinjina kai tai tana kallon sa ce, "Okay, ku bani card ɗinku so I can contact you if I'm ready." Card suka bata suna mata godiya sannan suka fita. Kafin dare ta website ɗinsu, komai gashi nan perfect. Ta yi bincike sosai sosai akan abin sannan ta kwanta bacci. Hankalinta kuma ya kwanta da abin, but za ta fara zuba 100 million in ta gani. Washe gari kusan ƙarfe 10 na safe ta kira su kuma ta tura musu da kuɗin kamar yadda ta ce za ta fara. Suka shaida mata zuwa ƙarshen sati za ta yi receiving 25 million tun da ba yawa. Natasha ce ta shigo ɗakin da gudunta tana gyara gashin kanta ta ce, "Ma, Mrs. Edith is here with a young lady. She is really nice and beautiful just like you." Wata uwar harara ta kafta wa Natasha. Hakan yasa Natasha nutsawa tana rarraba idanu a hankali ta ce, "They are waiting." Daga haka ta fita da sauri. Tashi Dita ta saka room slippers ɗinta tana ɗaura gashinta a tsakiyar kanta. Half a shape gown ce a jikinta. Skin ɗinta sai kalli yake yi ta ko'ina. Tun daga upstairs take kallon su, ba ta ganin fuskar macen sai da ta karaso. Still ta ganin Nana. Kasa ce musu komai ta Yazid kuwa kasa ɗauke idanunsa ya daga kanta. Yarinyar kamar kullum canzawa take. Fulani are very beautiful tabbas. Sanni cewar Nana tana mata murmushi. Yau wata amsa tana sakin fuskar ta kaɗan. Kicin ta nufa da kanta ta kawo musu abin taɓawa sannan ta zauna a kujerar da ke facing ɗinsu ta ce, "Sannunku." Yau Yazid ya amsa yana kallon ta. "As a friend na ce bari na kawo ta ki ganta, duk da na san kin santa, but now sanin ya canza. She is my fiancée." Shiru wajen ya ɗauka. Idiji ta yi kamar zuciyarta ta daina bugawa kusan 15 seconds sannan ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah." Daga haka ta miƙe ta ce, "Nana, mu je ciki mana." "No, wucewa zami, sun yi hutun school, za ta koma Nigeria ne, za ta yi 2 weeks. 2 weeks. You are invited, dan nan da 2 weeks din za a daura sannan ta dawo." "Okay," yi ta faɗa tana murmushi. Tashi suka yi, Yazid ya riko hannun Nana sannan suka yi sallama suka tafi. Ta kai kusan minti 1 a nan kafin ta koma upstairs. Duk sai ta ji wani iri. Yazid na shiga mota ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ba wa direba ikon jan su. Nigeria, Modibo, Rabi da kuma Little Yusuf da ke bacci bayan ya kammala homework ɗinsa zaune a falon gidan wanda aka ƙara ƙawatawa da kayan ababen more rayuwa. Starlife suke kalla domin pop series ɗin Rabi ake yi, wato Strange Love na Shock da Ashta. Murmushi Rabi ta ganin an tafi talla, ta juyo da dubanta ga mijinta ta ce, "Fim ɗin yana da kyau, ya taɓa rayuwa sosai, kamar ba Indian series ba, kamar ba Indian series suke yi ba." Murmushi Modibo yana shafa kansa ya ce, "Haka ne, sun yi ƙoƙari kam. Yau dan Allah gobe tun da Friday idan na ɗauko Yusuf daga school zan kai shi wajen Umma yayi weekend." "Okay, ba damuwa," Modibo ya amsa mata yana murmushi. "To mun gode, yaushe zaka je wajen Yazid din?" Sai da ya shafa kansa sannan ya ce, "Mu bari a yi wasu Yusuf hutu sai mu tafi gaba ɗaya ko?" "A aka je kai ɗai, ina zan kai wannan abin?" Ta faɗa tana nuna cikin da ke jikinta. Shafa cikin nata yayi yana kallon ta cikin farin ciki ya ce, "Wannan karan mami na ce insha Allah." Kwantowa ta jikinsa tunawa da mami. Murmushi ta a fili ta ce, "Allah ya ji kanta." "Da amin," ya amsa yana murmushi. "Okay, duk da ka ce baka son zancen, amma dai ya kamata ka je wajen Daddy, da banka da gani da gidan tun lokacin da kuka je kai da kawu." "Shikenan, zan je idan zan fita wajen Yazid."
Idan zan tafi wajen Yazid, ke kuma sai na kai ki gida. To mijina, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da lafiya, ya albarkacin zuri'ar mu, ya dawamar mana da farin ciki. Shi ma Yazid ya bashi mace ta gari. Da amin ya amsa yana shafo gefen fuskar ta. Lamote a jikinsa, tana shakar kamshi mai daɗi. It has been a 2 weeks da investing ɗin kuɗin Yidi and she received her 225 million. Hakan ya saka ta investing din 50 million ɗinta, kuma suka tabbatar mata da the next month za ta karɓi 150 million ɗinta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. In har ta yi receiving wannan kuɗin, to tabbas nan da nan za ta zama babban mai kuɗi. Yau da shirin fita aiki ta shirya, don za a gudanar da 'yar liyafa ta nasarar da kamfanin ke samu. Cikin off shoulder black dress ta shirya, doguwa har ƙasa. An gyara mata gashinta, style mai kyan gaske, heels a kafar ta, sai purse. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi a kafar suka yi ba akan farar fatar ta ba. Tare da Natasha suka je wajen ƙarfe 8 p.m. a dan tai musu. Wajen ya cika, kowa da wajen zamansa sanye da suna. Wajen nata ta nufa tana duba na Yazid, ta gan shi dan nesa da ita. Ta ba baki dai tana kallon mutanen wajen. Kafin 8:30 ko ina ya nutsu don kowa ya zo. CEO na kamfanin ne ya yi jawabinsa, sannan mataimakinsa, sannan mataimaki, sai kuma manyan baki, sannan masu ɗaukaka kamfanin. Yazid shi ne ya fara magana, sai wani namiji, sannan Yidi. Tana dawowa wajen zamanta sai ga Nana ta zo inda take. Wani kallo Yidi ta mata kafin ta ce, "Me kike yi a nan?" "Na rako mijina ne." Ɗauke kai Yidi tana kallon Natasha, ta ce, "Mu tafi." Kallon ta kawai Nana take, sai kuma ta saki murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri." Ta ce, "Kin yi kyau." Ita ma Yidi din murmushi ta yi mata kafin ta ce, "Dama na san ni din mai kyau ce." Cikin raha ta yi maganar kamar wadda ta faɗi abin arziki. A wajen suka bar Nana. Suna fitowa Natasha ta ce, "Ma za a gama taron ma ba a gama taron ba, ina za mu?" Cikin masifa Idi ta ce, "Sai ki koma, ai ba hana ki ne ba." "Sorry," ta fara tana buɗe murfin mota. "Ni na ce miki mota zan shiga?" Cewar Idi tana kallon ta. Da sauri ta rufe tana ƙara faɗa mata, "Ki yi haƙuri." Har 9:30 Idi na tsaye a wajen, ita kanta bata san tsayuwar me take yi ba. Gajiya ta kalli Natasha ta ce, "Mu tafi kawai." Har ta shiga za ta rufo ƙofa ta ji an riƙe. Kallonsa take, ko kiftawa kirki bata yi ba. Murmushi ya kaɗan yana faɗin, "Gobe by 8 p.m. ina gayyatar ki dinner a gidana." A hankali ta ce, "Okay." Rufo mata ƙofar ya direba ya ja suka bar wajen. Murmushi ya zai yana kallon bayan motar. Kamar yadda ya sanar da ita, washe gari ƙarfe 8 ta gama shirinta cikin simple gown mai kyau. Ta daura kanta da ɗan kwali, idanunta sanye da glasses, sai flat shoe da big da side bag kaki and then wayarta. Ita kadai ta isa gidan wajajen ƙarfe 8:30. Lumshe idanunta ta yi kaɗan tana fitowa daga cikin motar, ta nufi entrance ɗin gidan shiga falon. Ƙofar a buɗe take, hakan ya bata damar shiga ba tare da jira ba. Ko ina yayi kyau, da alama dai dinner ɗin ta musamman ce. Ta ɗauka kawai na gida ne, shi yasa ma ta saka normal wears. Babu kowa a falon ƙasa, amma everything is ready. Zama ta akan sofa tana kallon ɗakin kamar bata yi rayuwa a ciki ba. Footsteps ta ji daga bayanta, bata juyo ba, amma zuciyarta na tsananta buguwa. Yidi ya ji ya kira sunanta with his cool voice. Lumshe ido ta yi a hankali tana tashi tsaye a sanye tare da sanya idanunta cikin nashi. Eye contact suka yi, da sauri ta sauke idanunta tana jin kamar ta wuce don kunya. Murmushi ya saki mai kyau yana kare mata kallo sosai. Ta canza, ta canza. Dama shi ma ya san tabbas Idi ba ƙaramin mace za a yi ba idan ta girma. Tun lokacin yana zuwa riga wajen su. Kasa tsayuwar ta tana ta koma ta zauna a kujera, hawaye na zubo mata. Tabbas ba ta da wayo kuma ba ta da tunani. Gaba ɗaya Abdul ya juya ta cikin ƙanƙanin lokaci idan.